Za mu duba abin ne na ido na doka a matsayinmu na ɗaliban doka. Na farko, su in ka duba in doka za a bi, to sahihin shugabanci dai Abdullahi Abbas shine cikakken shugaba. Misali, dokar zaɓe da muke amfani da ita a ƙa'ida, in jam'iyya za ta yi congresses, National Secretariat su ne za su tura wa ita hukumar zaɓe za su yi zaɓe. Sannan su kuma idan suka tura, sai su tura wa jihohi, sannan jihohin sai je su yi monitoring wannan zaɓen. Wannan kenan. Idan ka dubi kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC a section 13.6, shine ba da maganar congresses na jiha, wanda daman abu guda uku ya kawo: ko a yi direct, ko kuma a yi indirect, sannan kuma da akwai maganar delegate. To su ɓangaren Shekarau inda suka kuskure, sanda aka zo za a yi wannan zaɓen mazaɓu da delegate da na local government, to a lokacin sai kamata zai su filing case a Federal High Court, sai su nemo order a hana zaɓen, su yi ƙara INEC da ita uwar jam'iyya a hana wannan zaɓen. To da ba su yi ba, sai aka zo kuma sannan a na manta, sannan akwai maganar consensus, watan abin da ake kira maslaha, da akwai a wannan sashin. To kaga to da suka bari aka yi wannan zaɓen nan, aka yi musu tsakiyar da babu ruwa. To da aka shigo zaɓe, to kaga wannan delegate da sauransu, INEC za su je, DSS za su, da kuma watan 'yan sanda. To duk in ya so aka gama, sai su sa hannu. To kuma kaga wannan delegate din su za su zo su zaɓi shugabannin jiha. To ko wannan delegate din a nan aka gama da babu, duk da kaga a cikin su na san da akwai legal practitioners irin su mai girma Barista Haruna Isa Dederi, sama da shekara 20 na san yana practice, da kuma irin su Hallir Danga, wanda na san lecturer ne ma a kwalejin nazarin shari'a ta Malam Aminu Kano. To amma na rasa yadda suka yi har suka bari aka yi musu wannan. To amma kaga da aka zo suka bari ƙarshe kuma da aka zo congresses, to kaga hukumar zaɓe can za ta je. Kuma ka san ko kotu za a je, misali za a tambayi INEC da DSS wanne kuka je. To don haka ka gane a ka'ida dai Abdullahi Abbas shine zababben shugaban jam'iyya. Ruwan jam'iyya ta ƙasa ne ta kira wasu ta yi musu maslaha. Kuma su kamar wancan function da suka yi, wanda ka san a doka idan mutum haka salin alin yana cikin jam'iyya ita fi wata jam'iyya, in yana da mukami, in zaɓaɓɓe ne, to doka ta ba da dama za a yi declaring wannan kujerar ba kowa. To kaga to wancan faction da suka yi, to su na gefen in so suke su balle, to kaga ruwa ta sha a nan. Amma dai sahihin shugabanci in doka za mu bi, ba hirar teburin mai shayi ba, wannan dai Abdullahi Abbas da shine dai shugaban jam'iyya a dokance. Wannan shine.
A ra'ayinka kenan?
A'a, a ra'ayin doka dai. Ai kaga kundin tsarin mulkin jam'iyyar na kawo, kuma da abun da doka ta ce. Kuma ai dan jarida ne kai, ko yanzu in ka tura hukumar zaɓe, ai za su gaya maka wane ne sahihin shugaba. Wannan shine, tunda ni ba dan APC ba ne.